Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Nace Na Ya Jawo Min, wanda Nana Bukar ta wallafa. Shiru Sauban yayi yana sauraron Fu'ad, ko motsin kirki ya gagara yinsa. Domin sai yanzu ne ya ƙara tabbatar da alhakin Sa'ida ne ke bibiyar su, haɗi da ɗawainiya da su shi da Maryama. Shi yasa tun da suka yi aure sun kasa samun zaman lafiya, kullum cikin rigima suke. Ashe ashe sun daɗe da barin gini tun ranar zane. Tabbas sun yi kuskure. Kuskuren ma mai girman gaske. Gashi Allah ya saka mata a kansu tun kafin a ɗauki shekaru masu yawa. Sauki ajiyar zuciya Sauban ya yi, sannan ya ce, Fu'ad, tabbas mun yi kuskure ni da Maryam, domin sai yanzu ne na ƙara tabbatar da alhakin Sa'ida ne ke bibiyar mu tun sanda muka yi aure. Har yau ɗin nan da Ubangiji ya ƙara yin ikonsa a kaina, tabbas mun yi kuskure. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Sauban, mafitar ku a yanzu ɗaya ce idan kuna so ku rabauta sannan ku samu kwanciyar hankali. Mecece mafitar, Fu'ad? Dole kai da Maryam ku je ku roƙi gafarar Sa'ida, domin idan bata yafe muku ba, wallahi billahi azim haka za ku dawwama Allah yana ikonsa a kanku. Amma idan kuka nemi yafiyarta, to na tabbata Allah gafurur rahim ne, zai yafe muku in har ta yafe muku, sannan kuma za ku ga canji a cikin rayuwarku. Ya ce, to haka ne Fu'ad, insha Allah hakan za mu yi ni da Maryam, har gidanta za mu je da yardar Allah. Kaga yanzu sai ya zamo maka ishara, idan kaga wani zai yi kuskure irin makamancin naka, za ka yi saurin nusar da shi akan illar hakan. Ya ce, tabbas kuwa Fu'ad, ainihin yanzu malami ne babba a wannan ɓangaren. Ya ce, to Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Bari na wuce gida na ɗauki Maryam zuwa gidansu yanzu. Dariya Fu'ad yayi da cewa, Sauban, me na gaggawa, me kake ce na baka ke zuba? Ka bari zuwa gobe mana sai ku tafi. La'alla yau idan kuka je ba za ku same su ba tunda a kamfani ka bar su. Ya ce, eh kuma fa haka ne. Wallahi ba za ka gane ba ne Fu'ad. Duk na kagara na ga na sauke wannan nauyin ko zan samu nutsuwa a zuciyata. Fu'ad ya ce, yauwa, Allah ya ɗora ka a kanta ya sa ta yafe muku. Allah ya shiga cikin lamarin ku baki ɗaya. Ya ce, amin ya Jabbar. Sannan yi hira, sannan ya ɗauki motarsa ya nufi gida, domin a yadda yake ba zai iya komawa wani kamfani ba. Haka ya iso gida, kai tsaye ya wuce ɗakin Maryam domin ya tattauna wannan batun. A lokacin Maryam na zaune ta saka plate a gaba tana cin kalallabar da Kairat ta soya mata, dan yanzu ba komai take iya ci ba. Ga cikin nata mai shegen kwaɗayi ne da yawan saka ta amai, duk ta bi ta rame. Da sallama ya shigo ɗakin, ɗagowa ta yi tare da amsa masa sallamar, sannan ta ci gaba da cin abincinta. Wuri ya samu kusa da ita ya zauna, sannan ya ce, Maryam, ajiye plate ɗin na a gefe, magana na zo da ita muhimmiya wacce ta shafe mu baki ɗaya. Jin ya ce magana mai muhimmanci ce kuma ta shafe su baki ɗaya, ya saka ta ajiye plate ɗin a gefe tare da mai da hankalinta kacokan gurinsa tana cewa, ina jin ka Sauban. Sai da ya ɗan numfasa sannan ya fara magana da cewa, Maryam, mun yi kuskure babba a rayuwarmu. Kuskuren shine ya hana mu zaman lafiya da nutsuwa a gidan nan. Shine ya hana mu samun damar fahimtar junanmu har zuwa yanzu. Shiru Maryam ta yi tana nazarin wani kuskure ne haka babba wanda ya hana duk waɗannan abubuwan da ya lissafa. Can sai ta ce, wani kuskure ne haka Sauban da ya hana mu dukkan waɗannan abubuwan da ka lissafa? Dafe kansa ya yi domin har yanzu sara masa yake. Kallonta ya ɗanyi na 'yan wasu sakanni sannan ya ce, Maryam, mun ci amanar Sa'ida. Mun mata zamba cikin aminci, mun karya mata zuciya a lokacin da ta yarda da mu. Mun wofantar da ita da amintuwar da ta yi da mu. Maryam, alhakinta ne yake bibiyar rayuwar mu tun bayan auren mu. Ya hana mu dukkan abubuwan da na lissafa miki a baya. Kin san duk waɗannan abubuwan ba su ne matsalar mu ba a yanzu. Tun lokacin da ya fara magana idanuwanta na kallon bakinsa, ko kiftawa ba ta yi. Kwakwalwarta na ƙara faɗaɗa mata maganarsa tare da taimaka mata wurin yin analysis ɗin maganar. A zuciyar take cewa, ashe ba ni kaɗai nake wannan tunanin ba, har da kai, domin kafin mu yi aure muna soyayyar mu mai tsafta, amma daga auren mu shikenan soyayyar mu ta koma ƙiyayya, kamar kowa na kallon hanjin ɗan uwansa, ba ma zama wuri ɗaya ba tare da yin faɗa ba. Katse mata tunani yayi da cewa, kin yi shirin ko jikin ne? Firgigit ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula tare da cewa, ni ma tunanin nan nake kwana nake tashi da shi, yanzu wani matsala ne haka wanda ya fi waɗancan? Ya ce, na tuna da maganar Sa'ida da take ce min a lokacin da zo ɗaukar ki daga makaranta, lokacin kina amarya. Ta ce insha Allahu sai Ubangiji ya ɗaukaka ta sama da mu, sannan za mu zo da kafafuwan mu muna roƙon ta yafiyar abin da muka aikata mata. Ya ce, Maryam, abin da zai baki mamaki shine mai gidana Alhaji Sadam Dauda Gali mai nasara, to shi Sa'ida ta aura. What? Mai gidanka Sa'ida ta aura? Ta yaya hakan ya kasance? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Maryam na shiga uku. Sauban, yanzu Sa'ida mai gidanka ta aura? Ya ce, duk wannan ba shine matsalar ba, kuma hakan bai dame ni ba. Ta ce, Sauban, kana nufin wannan ba shine matsalar ba? To mecece matsalar? Yau mun ga ta kanmu ne Maryamu. Sai da ya dan numfasa sannan ya ce, a yau mai gidana kuma mijinta ya mallaka mata kamfanin da nake aiki. Daga yanzu Sa'ida ta zama CEO ɗin kamfaninmu. Dafe ƙirji Maryam ta yi tare da waro idanuwanta waje tana cewa, ya mallaka mata kamfanin da kake aiki? Shikenan ne Maryam, maganar ta tabbata a kanmu. Bakin da ta yi mana a baya ya kama mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ta ɗaukaka sama da mu kenan. Allah Allah ne. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Wayyo Allah. Tabbas zama bai gan mu ba Dole mu je mu roƙe ta gafara ko ma samu sassauci a zukatanmu. Hakan za a yi zuwa gobe insha Allah, sai dai ban san ina suke da zama ba. Ta ce am barin tambayi aminiyarta Iman sai ta ba mu address ɗin gidanta. Fine, Allah ya kai mu. Mikewa ya yi sannan ya bar ɗakin zuwa ɗakin Kairat. Washe gari da misalin ƙarfe 11:20 na safe suka nufi gidan Sa'ida a Millennium City ta address ɗin da Iman ta turo wa Maryam ɗin bayan ta sha tambayoyi kafin ta bata don tabbatar da ba cutar da Sa'ida za su yi ba. Har gidan suka iso da taimakon address ɗin, fitowa suka yi tare da bin ilahirin gidan da kallo saboda tsarin gidan bai yi kama da gidajen da ake ginawa a Najeriya ba. Idan kaga gidan za ka yi tunanin a Dubai yake saboda tsabar haɗuwarsa. Gwangwasa ƙofar gate ɗin suka yi tare da jiran a buɗe musu. Mai gadin ne ya buɗe ƙofar yana kallon sama da ƙasa tare tambayar me ke tafe da su. Maryam ta ce wurin Sa'ida muka zo. Daka mata tsawa mai gadin yayi da cewa gyara kalaman ki yarinya, ruwa ba sa'an kwando bane. Hajiya Sa'ida zaki ce ba wai sunanta Gatsal ba. Hakika ta ji tsawar nan har cikin kwanyar kanta. Shiru kawai ta yi bata iya bashi amsa ba. Sauban ne ya ce a yi mana afuwa, wurin Hajiya muka zo. Ka ce mata Sauban ne da Maryam matarsa. Bai bashi amsa ba ya rufo ƙofar tare da tafiya zuwa ƙofar falon. Danna alam yayi sannan ya jira. Kasancewar dukkaninsu suna falon bayan sun kammala breakfast suna ɗan hirarrakin su na ma'aurata suka ji ƙarar alam ɗin. Tsaki Sadam yayi irin za a katse musu jin daɗin su. Miƙewa ya zuwa ƙofar tare da buɗewa cikin ɓacin rai ya ce lafiya? Cike da girmamawa mai gadin ya ce ranka shi daɗe, wasu baƙi ne Hajiya ta yi a waje sun ce in ce mata Sauban ne da Maryam matarsa. Ƙirjin Sa'ida ne ya buga, me ya kawo su gidanta kuma? Hijab ta saka tare da zuwa wurin da Sadam ya tsaya tana cewa kace Sauban da Maryam? Eh ranki shi daɗe, haka dai suka ce mu. Kallon Sadam ta yi wanda shi ma ita yake kallo. Duk da bayan dawowarsu daga kamfani jiya ta sanar masa alakarsu da Sauban tare da cin amanar da ƙawarta Maryam ta yi mata ta hanyar auren saurayinta Sauban. Duk babu abin da ta ɓoye masa. Komai ta sanar masa. Cewa mai gadin yayi ka ce musu su shigo, sannan idan sun shigo ka kai su ɗakin baƙi, za mu same su a can. Amsawa yayi da to. Komawa yayi tare da buɗe musu suka shigo cikin gidan. Da kallo suke bin ko ina na gidan. Tabbas Naira ta yi kuka wurin gina wannan katafaren gida mai kyau da tsari kamar a ƙasar waje. Har masaukin baƙi ya kai su. Kasancewar Sa'ida ta je ta buɗe ƙofar, shi yasa da suka buɗe ƙofar ta buɗu. Lokacin Sadam da Sa'ida suna zaune a two-seater suna manne da juna. Rintsa idansa Sauban yayi da ƙarfi ganin sa a haka amma ko a jikinsu. Haka Maryam ma sai da gabanta ya faɗi ganin Sadam domin kuwa ya mata bala'in kwarjini da kyau har zuciyarta ta fara hasaso mata wani abu a game da shi. Zama suka yi akan three-seater, gaban su kuma tire ɗin kayan marmari ne da ruwa. Da fara'ar ta Sa'ida ta ce sannun ku da zuwa manyan baƙi na, fatan kun zo lafiya. Cikin sanyin murya suka amsa mata da cewa yawwa. Sannan suka gaishe su. Sa'ida ta ce bismillah, ga ruwa da ɗan kayan marmari. Wallahi ban san da zuwan ku ba, da na shirya muku girki. I'm so sorry for that. Haba, wannan ma ai ya isa. Muna godiya sosai, cewar Maryam. Ɗakin shiru yayi na ɗan wani lokaci, kowa na karanta wasiƙar jaki a zuciyarsa. Sai can Sauban ya gyara murya tare da fara magana da cewa mun zo neman yafiya ne a wurin ki Sa'ida, kan mu a ƙasa muna neman gafarar ki akan abubuwan da muka yi miki a baya. Dan Allah tare da san da kike wa fiyayyen halitta wato annabin mu kuma manzon mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki taimaka ki yafe mana. Tabbas Allah ya yi ikonsa akan mu tun kafin a je ko ina. Mun ga isharori kala-kala kuma mabambanta duk akan cin amanar da muka yi miki. Shiru ɗakin ya sake yi. Can Maryam ta ɗora daga inda Sauban ya tsaya da cewa dan girman Allah Sa'ida ki yafe mana ko za mu samu sassauci a cikin zuciyoyinmu. Wallahi mun yi nadamar abubuwan da muka yi miki a baya. Idanun Sa'ida na kallon ƙasa, hawaye na gangarowa bisa kuncinta, tuno da abubuwan da suka faru a baya. Sauke wata nan ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce na yafe muku, Allah ya yafe mana baki ɗaya. To alhamdulillah mun gode sosai. Allah ya ƙara muku so da ƙaunar juna tare da dawwamar da farin ciki a rayuwarku, ya ƙara ɗaukaka ku. Mun gode sosai, mun gode, cewar Sauban. Mun gode sosai Sa'ida, cewar ita ma Maryam ɗin. Murmushi Sa'ida ta yi sannan ta ce babu damuwa ai ana tare. Sadam ne ya gyaran murya wanda tun sanda suka fara magana bai ce komai ba, sai yanzu ne yake da niyyar saka baki. Ya ce alhamdulillah tunda an yafe wa juna, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Tunda yanzu kamfanin da kake aiki a matsayin manaja na mallakawa mai dalin star Sa'ida. So wani tunani ne ya zo min yanzu, babu daɗi a ce kana aiki a ƙarƙashin tsohuwar budurwarka, hakan zai zama wani iri, don ko ni ba zan iya aiki a ƙarƙashin budurwata ba gaskiya, ballantana kuma tsohuwar budurwata. Idan kana so zan iya baka wani aikin a sabon kamfanin da zan yi launching ɗinsa next month a nan garin na Kaduna, amma fa idan kana da ra'ayi, don haka ka je ka yi shawara. Idan ka amince za ka iya sanarwa da PA ɗina sai mu baka muƙamin ka na manaja a kamfanin. Cikin zumuɗi Sauban ya ce sosai ma kuwa, ai yallaɓai babu wata shawara da zan yi, hakan ya yi 100%. Ina godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka tare da nisan kwana. No, kar ka damu. Haka suka ci gaba da hirarsu sannan suka yi sallama. Maryam ta karɓi lambar Sa'ida saboda su dinga gaisawa. Har gate Sadam da Sa'ida suka raka su tare da yi musu abin arziki.
Suna godiya haka suka tada motar. Dawa Sadam da Sa'ida suka yi cikin falon tare da ci gaba da hirarrakin su. A ɓangaren su Umma Kande lamari ya ki daɗi domin yanzu gabanta tsutsa yake fitarwa haɗi da ruwa mai yauƙi da ɗoyin gaske. Ko tafiyar kirki ba ta iyawa sai an kwantar da ita kuma sai an tayar. Kuma har yanzu bakinta bai mutu ba. Tana nan tana zuba kamar ruwan famfo. Su Maman Jummalo suna ƙoƙari a kanta sosai. Alhamdulillah an dace a aikin da aka yi wa Nusaiba a Abuja wanda Umman Sa'ida ta yi jagorancin komai. Tun daga biyan kuɗin aikin, magunguna da dai sauransu. Babu laifi aiki ya yi kyau sosai don yanzu ta daina yoyon kashi. Har sun dawo gida ta ci gaba da shan magungunan da aka ɗora ta a kai har jikinta ya fara cikowa. Sai Kilima Allah ya kawo musu mazaje masu wadata ita da Jummalo. Yanzu ma haka har an saka ranar auren su nan da wata 4 masu zuwa. Uncle Hassan ya bawa Abban Sa'ida jari mai tsoka sosai wanda zai dinga kasuwanci da su. Sirikinsa Saddam ya siya masa shaguna guda uku ya haɗe masa su tare da ƙara masa wani jarin ya ƙara. Kuka ne kaɗai Abban Sa'ida bai yi ba saboda farin cikin da yake ciki. Ya yi godiya ya fi ƙarfin cikin kwando ga waɗannan bayin Allah. Kasuwancin sai da atamfofi, shaddodi, lesussuka dai sauransu ya fara. Babu laifi kuma kasuwancin nasa na tafiya a yadda ya kamata. Ƙofofin alkhairi sai ƙara buɗe masa suke yi ta ko'ina har 'yan uwansa na ƙauye yakan tura musu da kuɗi wanda za su tallafi rayuwarsu da na 'ya'yansu. Umar Sa'ida ce ta yi wani tunani haɗi da neman yardar mijinta. Bayan sun kammala breakfast suna zaune a falo suna kallon TV. Sai Umar Sa'ida ta yi gyaran murya tare da cewa, "Abban Sa'ida, ina so mu yi wata magana mai muhimmancin gaske a yanzu." Wayo waye tare da cewa, "To ina jin ki sahibata." Dan murmushi ta yi sannan ta ce, "Wata shawara ce na zo da ita kuma ina fata za ta karɓi aurenka. Ganin Umma Kande a irin wannan hali gashi sai Ikilima sun kusa aure. Ita ma Nusaiba muna mata fatan samun miji a nan kusa ta yi aure ita ma. Shine na ce me zai hana ka auri maman Jummalo domin idan yaran suka yi aure gidan watsewa zai yi. Ya zama na babu kowa don ka san maman Jummalo da wuya ta ci gaba da zama a gidan nan. Kaga idan ka aure ta za ta ci gaba da kulawa da Umma Kande sannan yaranka za su samu madogara tunda ni ba a gidan nake ba a yanzu. Kuma yaran sun ɗauki maman Jummalo a matsayin mamansu. Kaga a nan daɗi za su ji sosai idan ka auri maman Jummalo." Shiru yayi yana kallon ta ko kifta idanuwansa baya yi. Sai can ya sauke goron ajiyar zuciya sannan ya ce, "Kenan ba kya kishi na Usaina?" Ta ce, "Haba ina kishin ka mana sosai ma kuwa. Sai dai dukkan abin da mutum zai yi a rayuwa dole idan zai yi sara ya dinga duban bakin gatari. Taimako ne za mu yi Sulaiman. Na farko mun ƙara inganta rayuwar maman Jummalo saboda aure shine cikar martabar ɗiya mace sannan ba za ta koma ƙauye ba. Kaga tana buƙatar aure tunda ba tsufa ta yi ba. Sannan za ta kular maka da matarka sosai saboda aminiyarta ce. Kai ma karan kanka za ka ji daɗin ganin ana kula maka da matarka tare kuma da yaranka idan hidimar hakan ta taso. Tunda ni kaga ba a gidan nake da su ba ballantana a ce zan taimaka. Da a ce a gidan nake da wallahi ba zan kawo wannan shawarar ka auri maman Jummalo ba saboda ina matuƙar kishin ka amma yanzu babu maganar kishi tunda ba gida ɗaya muke ba." Shiru ya kuma yana kallon ta sai can ya ce, "Usaina, kin zo min da magana mai girma wacce kwakwalwata ta kasa ɗauka. Zan yi shawara tukunna idan da hali kila na amince idan kuma zuciyata ta ki yarda wallahi komai zaki ba zan amince ba. To wai da kike cewa na auri maman Jummalo idan kuma ta ki amincewa fa?" Ta ce, "Insha Allahu za ma ka amince ita ma haka za ta amince angon Hafsisi." Tana maganar tana dariya ya ce, "Okay, zolaya ta ma zaki ko Usaina yayi miki kyau." Ta ce, "Ni na isan zolayi gwarzon namiji kamar ka wace ni Usaina?" Dariya shi ma yayi ba tare da ya bata amsa ba suka ci gaba da kallon su. Bayan kwanaki 2 yayi shawara sai ya amince ita ma maman Jummalo ta amince. Nan da nan maganar aure yayi ƙarfi har ƙauyen su maman Jummalo Abban Sa'ida ya je. Ba tare da bata lokaci ba aka ɗaura musu aure a can tunda har sadaki ya biya. Su Nusaiba da Ikilima sun yi murna sosai da wannan auren. A ɗakin Umma Kande ta tare bayan an cire komai na ɗakin tare da ƙara gyara shi haɗi da sabon fenti. Kayanta ta dawo da su ɗakin Umma Kande. Sai da suka sha amarci har na tsawon kwanaki 3 sannan suka raba kwana bayan ya kai maman Jummalo gidan Umma Sa'ida wanda yanzu har da mota gare shi wanda sirikinsa Sadam ya siya masa. Sa'ida ma ta yi murna sosai duk da kishiya aka yi wa ummanta amma dai ko babu komai maman Jummalo za ta kula da tarbiyyar su Nusaiba kamar wacce ta haife su sannan kuma za ta kula da Umma Kande idan yaran sun yi aure kasancewar auren nasu bai fi watanni 3 ba. Bayan sati 3 da bikin su maman Jummalo da Abban Sa'ida jikin Umma Kande ya tashi gadan-gadan hauka tuburan ga surutai barkatai babu daɗin ji ballantana sauraro. Gashi jikinta yanzu ya ma tashi aiki saboda tsutsotsi ke fita sosai ga kuma wari. Yaran da sun yi kuka sosai da wannan halin da maman su ke ciki. Yau kowa ya zo ɗakin ta har da Umman Sa'ida da Sa'ida saboda ciwon nata ya fi na kullum tashi. Sai faman ihu take tana cewa sankero sankero ka zo. Haka take ta faɗa tana girgiza kanta. Idanunta sun farfito waje sai faman kokawa take da numfashinta. Amma still bakinta bai bar kiran sankero ba. Kowa na ambata mata kalmar shahada amma ina bakin nata sai ambatan sunan sankeri yake yi. Haka har rai yayi halinsa.
Halinsa. Kalmar ta ƙarshe ita ce sanƙeru. Kuka yaranta suka fashe da shi, babu ji babu gani, suna kiran sunan mamansu, amma ina, rai ya daɗe da yin halinsa. Haka aka kira wata malama ta yi mata wanka, sannan aka saka mata likafani haɗi da yi mata sallah, aka kai ta gidanta na gaskiya. Haka su maman Jimmalo, yaranta da umman Sa'ida da 'yan uwanta na Maiduguri suka ci gaba da karɓar ta'aziyya har na tsawon kwanaki 7. Sannan gidan ya watse, kowa ya kama gabansa. Aka bar maman Jimmalo da yaran Umma Kande suka ci gaba da zaman makoki. Bikin sai Ikilima da Jimmalo bai fi saura wata 2 ba. A ranar ta 10 da rasuwar Umma Kande, Abban Sa'ida ya shigo gidan a fusace yana kwala wa sai Ikilima da Jimmalo kira. Su kuma lokacin suna ɗakin maman Jimmalo suna hira har da Nusaiba da maman Jimmalon. Sai suka tsinkayi kiran Abban Sa'ida, da sauri sai Ikilima da Jimmalo suka fito tare da amsa kiran nasa. Su maman Jimmalo da Nusaiba daga baya su ma suka fito saboda jin yadda Abban Sa'ida yake kiran su Ikilima kamar yana cikin ɓacin rai. Tabarma ya umarci Jimmalo ta ɗauko haɗi da kujeru domin maganar mai muhimmanci ce, a tsaye ba za su iya tattaunawa ba. Da sauri suka ɗauko tabarma da kujerar da ya umarce ta tare da shimfiɗa tabarma, shi kuma ta miƙa masa kujerar, kasancewar ya mata nuni da ta miƙa masa kujerar. Zama ya bisa kujerar, sannan ya umarci su Ikilima da Jimmalo su zauna akan tabarma. Babu musu suka samu wuri suka rakuɓe kamar marasa gaskiya. Su maman Jimmalo da Nusaiba wani ɓangare na tabarmar suka zauna tare da mai da hankalinsu kacokam ga Abban Sa'ida. Gyaran murya yayi sannan ya fara magana cikin ɓacin rai. Ikilima da Jimmalo, kai har ma da Hafsi, kun kyauta kenan da ba ku sanar min da mazajen su Ikilima ba sake su ba. Kun yi min adalci kenan ko na rashin faɗa min da kuka yi? Sai dai kawai na ji maganar a majalisar layi na cewa ina so na aurar da yarana akan wani auren. Hakan ya dace kenan da kuka ki sanar min? Kirjin sai Ikilima da Jimmalo ne ya buga jin an ambata musu bala'in da Allah ya kuɓutar da su a baya. Tuni Ikilima uwar hawaye har ta fara zubar da kwalla. Ita ma Jimmalo zub da kwallar take yi. Ƙara tambayar su yayi amma shiru babu amsa domin ba san takamaimai me za su ce da shi ba. Maman Jimmalo ce ta ce, "Baban Nusaiba, kuskure dai an riga da an tafka. A yi haƙuri na rashin sanar maka da ba mu yi ba. Wallahi ba yaran kaɗai ba, ko ni tsoron mazajen yaran nake yi. Domin da ni da marigayiya Umma Kande da ƙyar muka sha a hannunsu, ballantana yaran da suka yi rayuwa da su a gida ɗaya." Taɓe baki yayi sannan ya ce, "Wannan ku ta shafa ba ni ba. Ni na ce ku je wurin boka ku nema wa yaran ku mazaje, ko kuma sanda kuka yi shawarar ku ke da ita kun saka da ni a ciki? Ca nake ku kaɗai kuka yi kiɗan ku kuma kuka yi rawar ku ko? Sai yanzu ne zaki ce tsoro kike ji? Kina nufin su Ikilima da Jimmalo a ɗaura musu aure akan wani auren kenan?" Da sauri ta girgiza masa kai tana cewa, "A'a baban Nusaiba, ba haka nake nufin a ɗaura musu aure bisa wani auren ba. Sai dai na faɗa maka ne mazajen suna da matsaloli da dama. Sannan baban Nusaiba, dan Allah ka daina tado da maganar baya. Kuskure ne mun aikata a baya, sannan kuma mun yi nadama ta fi cikin kwando. Bayan mun kwashi kashin mu a hannu, dan Allah ka bar tado da zancen baya, na roƙe ka." Yace, "Naji, yanzu dai dole ku kira min samarin ku ku ce ina son ganin su saboda zama zan yi da su tare da fahimtar da su akan auren da ba san da shi naku ba. Idan sun ji sun amince akan za su aure ku, to dole a ɗaga ranar auren sai bayan kun yi idda sannan za a ɗaura. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta gindaya a kai. Sannan kowaccen ku ta bani adres ɗin gidan mijinta da kuma namban wayarsa." Cikin rawar murya da tashin hankali Jimmalo ta ce, "Baba, adres ɗin gidan kawai na iya riƙewa amma ban da nambarsa." "To ai sai ki rubuta min adres ɗin a takarda ko? Ke kuma fa Ikilima?" Ita ma kamar Jimmalo bakinta na rawa ta ce, "Ni ma ban da nambar sa, sai dai adres ɗin gidan." Dariya Abban Sa'ida yayi sannan ya ce, "Au Allah, kamar haɗin baki kowa bai da nambar mijinsa. To idan na ce komawa gidan mazajen naku za ku yi fa?" Ai da wani irin sauri sai Ikilima da Jimmalo kamar haɗin baki suka ce, "A'a baba, dan girman Allah ka yi haƙuri." Kuka sosai suka dinga yi suna roƙonsa akan kar a maida auren. Hausawa suka ce mai ɗakin shi ya san inda yake masa yoyo. Wannan haka yake domin su kaɗai suka san wahala da bala'i haɗi da azabar da suka sha a baya. Tausayi suka bawa Abban Sa'ida ya ce, "Wasa nake muku ai, ku share hawayenku. Yanzu ina waje, ku rubuto min adres ɗin gidajen nasu ku kawo min saboda yau nake so na kira Hassan akan batun su, dan ba zan iya tunkarar sa ne kaɗai ba sai da babba kuma tsayayye. Kar ku manta da kiran samarin naku akan ina neman su an jima da daddare." Suka amsa da to baba. Fita yayi daga gidan, Ikilima ta shiga ɗaki tare da ɗauko musu jakar islamiyyar su. Adres ɗin gidan mazajen nasu na baya suka kwafe a takarda domin kamar zane ne a bisa kan dutse wanda baya iya goguwa a zukatansu. Jimmalo ce ta kai wa Abban Sa'ida fefar waje. A lokacin da ta kawo masa takardar yana waya ne da Uncle Hassan tare da yi masa bayani akan matsar da ta bullo na auren yaransa bayan akwai wani auren a kansu. Sosai Uncle Hassan ya ce zai yi jagora zuwa gidan mazajen nasu, amma sai ya fara jin ta bakin yaran tukunna don ya tabbatar ba ƙarya suke yi ba, sannan kuma zai ɗauki mummunan mataki akan mazajen nasu saboda cin zarafinsu mazajen suka yi. A haka ya kammala wayar tare da karɓar takardar ta koma cikin gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa